Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Suna na Sabiu. Barkanku da zuwa tashar Kaino Investment. Elon Musk, mutumin da ya fi kowa kuɗi a duniya a wannan zamanin namu, kuma shugaban kamfanin mota mai aiki da wutar lantarki wato Tesla, ya faɗa wa hukumar Securities and Exchange Commission ta ƙasar Amurka, wato SEC a taƙaice, cewa kamfanin nasu na Tesla ya sayi Bitcoin na kimanin dalar Amurka biliyan 1.5 a watan Janairun da ya gabata na wannan shekara ta 2021. Kamfanin na Tesla ba a nan suka tsaya ba, bayan wannan sun ƙara da cewa akwai yiwuwar nan gaba kaɗan su fara karɓan Bitcoin a maimakon kuɗin da za a biya a sayi motocin nasu masu aiki da wutar lantarki. Ma'ana kenan za ka iya sayan motar Tesla yanzu da Bitcoin ɗin da kake da shi. Jim kaɗan da fitowar wannan labari ga al'umma ya sa farashin Bitcoin ya yi ta tashi, ya yi ta tashi, har sai da ya sake saita sabon farashi mafi tsada da ya taɓa zuwa tun farkonsa, wato abin da ake cewa all time high, ATH a taƙaice. Sai da farashin Bitcoin ɗin ya ɗaga har zuwa sama da dalar Amurka 48,000, abin da bai taɓa zuwa ba kenan sai bayan fitowar wannan labari. Dalar Amurka 48,000, kwatankwacin sama da naira miliyan 22 kenan a kuɗinmu na Najeriya. To haka nan dai wannan al'amari ya sa masana suke ta hasashen cewa akwai yiwuwar nan gaba sauran manyan kamfanonuwa irin su Amazon, irin su Google, irin su Apple, irin su Oracle, irin su Dell da sauransu, su ma za su ce ba za a bar su a baya ba. Don haka dole su ma za su zo su sayi wannan Bitcoin. Al'amarin da kadai zai iya sake jawo hawa-hawar farashin na Bitcoin ya ƙara nisa sosai. Shi saka masana suke hasashen cewa kafin nan mu fice wannan shekara ta 2021 da muke ciki, akwai yiwuwar farashin Bitcoin din ya ɗaga zuwa sama da dala ta Amurka 60,000, wasu ce 100,000, wasu ma ce 200,000, har sama da haka. Wannan al'amarin kaɗai idan ya faru zai ɗaga farashin Bitcoin ɗin har zuwa sama da naira miliyan 50 kenan a kuɗinmu na Najeriya. Allah ya kyauta. To kamar da yadda muka saba, muna nan muna ta bibiyar sahihan labarai da alƙaluma da suka shafi harkar cryptocurrency domin kawo muku su har kan tafin hannunku. Wannan dalilin yasa idan ba ku yi subscribing ba, yana da kyau ku yi subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin kasance cikin jerin mutane na farko da za su samu labari da zarar mun da sabon bidiyo domin ku samu ku kalla. Mu huta lafiya.
Audio Jungle. Audio Jungle.